Ni'imar Barau kusan duk wata 3 sai ya kawo ni'ima. Ba ma tukunna maganar Kano ta Arewa ba. Na watan jihar Kano gaba ɗaya yake kawowa gudunmawa. Ya raya mutane, ya taimaki mutane da jari, ya taimaki matan aure da jari, ya taimaki 'ya'ya da ilimi, ya taimaki 'ya'ya da aikin yi, ya taimaki 'ya'ya ga dukkan wasu abu. Harkar ilimi Barau shine a gaba-gaba. Ka zo ka ce wai dan saboda siyasa ta kusa baka wa Barau adalci.
Wai ai gangamin ne.
Mu ma Magoya bayan Baran baka yi mana adalci.
Gangamin ne wai aka gan shi ba irin wanda ake yi a baya ba ne.
Yanzu da lokacin da yake dan majalisar tarayya, gangamin da irin na yanzu ne? Lokacin da yake sanata, gangamin da irin na yanzu ne? Yanzu fa DSP ne, Deputy Senate President, mai adalci, mutumin kirki, mutumin arziki. Ka san ya sha cewa dan Allah in goyi da bayan gwamnatin jihar Kano, na ce wallahi ba zan goyi da bayan ta ba, domin na san cewa ga bako rashin sani ne, ga ɗan gari ganganci. Ba inna bai ba, na ce ni ɗan siyasa ne mai zaman kai.
Ba shi da alfarma haka kenan.
Kuma Barau Wallahi ya huce alfarma, domin Barau ɗan siyasa ne, abokin siyasa ta ne, ni ba mai gidana ba ne. Ba mun da mai gida a siyasa a yanzu a wannan karnin, ni ne mai gidan kaina. Amma Barau duk abin da ice yana so, ai ina so. Ai kaga yanzu Bola Tinubu ina son Barau, ka fahimta? Wannan yake ya dace a ce ne kuma na so Bola Tinubu saboda darajar Barau, saboda ba dan wani abu ba, masoyi ina tare da masoyi, muƙiyi ina tare da muƙiyi. Ina son Barau, Barau yana so na.
To me yasa bai ci alfarma ba a nan gurin?
Ina ina ƙaunar Barau, Barau ina ƙaunata. To don haka babu yanda zan yi ba zan taimaki tafiyar Barau ba. Ni kullum fa ina faɗa fa, tafiyar Barau ni ba taimakon Barau nake ba.
Ah, me kake yi mata?
A taimakon al'umma nake yi da taimakon kaina. Amma wallahi ni ba na wannan yaƙin na Barau wallahi saboda Barau. Ni ba mayaudari ba ne.
To ta yaya zaka ce al'umma kake taimakawa?
Al'umma nake taimakawa saboda alherin da Barau ike wa al'umma. Da ni ma alherin da Barau yake mini, yi mini, iwa Fulani, iwa da sauransu.
Wai haka ake samun
Hanni wallahi har kana kallo fa motar da ibani kwanaki.
Bayan an daɗe da baka.
Ah, ko an daɗe da bani, ai zo ka ci tuwon, ta fi tuwon daɗi. Barau Jibrin nawa ne. Kuma duk wannan abin da ike yi, wallahi ana zuwa a ce to kai kwamanda ga ka babban SA a gwamnatin a majalisar Barau. Amma me isa Barau ina yin Bola Tinubu, kai ka ƙi yin Bola Tinubu? Na ce zan yi Bola Tinubu ba yanzu ba. Sai ya canza alƙiblar arewacin Najeriya. Zan yi shi saboda Barau. Ba zan yi saboda kowa ba, zan yi saboda kansa ba, ba zan yi saboda kowa ba. A kaga da baya na ce ina yin Bola Tinubu saboda mutum uku. Barau Jibrin, Ribadu da kuma Matawalle, ministan tsaro. To don haka a yanzu za ka ga cewa Barau muna tare da shi, Barau ɗan Kano ne fiye da kowa, kuma Barau mun yi shekaru tare da shi tun kan ya fito majalisar tarayya ta farko a Tarauni 99 nake tare da Barau. Babu wanda zai kuka da Barau idan ba mutumin banza ba. Babu wanda zai kuka da Barau idan ba ya je neman biyan bukatarsa bai samu ba. A nan sai ga ya ce Barau baya daga waya, Barau ina da girman kai. Yanzu wannan halin da Barau yake ciki shine mai daraja ta biyar a Najeriya. Ka zo ka ce za ka mai da shi ƙasa, ai zancen banza ne. Muƙiyan Barau ma sun san Allah ina son Barau fiye da su. Masoyan Barau mu mun san Allah ina son, ina ƙaunar Barau, kuma ina son Barau, kuma ya riga ya sa alewa Barau, ya ce kuma akan Barau duk abin da Barau yake so zai zama da yadda Allah. Don haka yanzu ba ya zama DSP ba, to zai zama sanar president ma gaba ɗaya. Sannan ya zama mataimakin shugaban ƙasa, ya zama shugaban ƙasa. Duk tsarin nawayi, tsarin Allah ne. Duk wannan shugabancin ba wata tsiya ne ba a wajen Allah subhanahu wataala iba bawansa.
Kun fa yakun ce sai ta kasance.
Kun fa yakun za ta kasance akan Barau. Don haka mukiyan Barau yanzu suka fara kukan bakin ciki. Kuma masu karɓo sojan haya su zo su ce sai sun kada Barau, ina jan balkalam. Ƙarya kuke, ba za ku iya ba da ku da wancan sanatan mai sa hula gaban goshi mai lokal gaman 14.
Wai kana da labarin abin da ake cewar wai yana shirin faruwa a Kano ta Arewa? Akwai yiwuwar wai za a yi sabatta juyan ɗan takara a wata jam'iyya nan gaba, wadda kuma an ce har ma Hanta cikin kuma goya Barau ta ɗori ruwa.
Wallahi duk wannan zancen banza ne, hira ne. Idan za a yi irin wannan canjin, to a wata jama'iyyar za a yi, ba a jama'iyyar APC.
Eh, dama ba wanda za su kara da Barau.
ba a jama'iyyar APC ba. To waɗanda za su kara da Barau ai matattu ne. Ko wannan mutumin da ake cewa ya je Ingila ya yi karatu, ina ruwanmu da karatun ka a Ingila? Baka yi karatun ganin al'umma da mutuncinsu da kimarsu ba, baka yi karatun sanin halin da talakawa suke ciki ba. Ka zo ka ce za ka ja da Barau. Ni dai ina gaya maka, wallahi ka ɓoye kayan aikin ka, kai wannan mutumin da ka je Ingila ka yi karatu. Ka ɓoye kayan aikin ka, in ba haka ba za a cinye maka kayan aiki ka koma almajiri.
Shi ba ake raɗe raɗin cewar wai shi za a sauya da wani mai karɓuwa daga jam'iyyar ku ta APC.
Karo da Barau. Kai ji mana. Billahi lazi Billahi lazi duk arewacin Najeriya babu wanda za ka canza a cikin kowace jama'iyya ka zo ka ce zai iya kada Barau. Ƙarya ne, babu. Saboda mutanen Kano ta Arewa sun san maye fa'idar demokuraɗiyya ta dalilin Barau, sun san maye fa'idar demokuraɗiyya ta dalilin Barau, jajircewarsa da riƙon amanarsa da jin daɗi tun da arewacin Najeriya suke. Bana ce tun daga arewacin Kano ba su taɓa jin daɗin demokuraɗiyya ba, su taɓa jin daɗin zaɓen sanata irin Barau Jibrin ba. Kai mu ma Kano ta Arewa da Kano ta Santaral da Kano ta Kudu, wallahi babu sanatan da ita taɓa zama mai alheri, mai arziki, mai mutunci, mai kima irin Barau Jibrin ba. Saboda ba da wani ba, ne dan Kano ta Kudu ne. Don haka kuma yaƙi nake yi akan Barau, kuma Barau kowanne abu izo da shi zan karɓe shi idan na ga yayi daidai da buƙatar talakawa, domin shi ma da buƙatar talakawa yake. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan daidai. Don haka Barau shi da kansa yake cewa mutane suna ta damuna, ana cewa baka yin Tinubu. Na ce ba Tinubu ne ba na yi ba, gani ne auna na da sikeli, Tinubu mai yi mun a arewa, ya mun maganin tsaro da ike damuna ni yanzu. Wallahi Tinubu yau idan ya mun maganin tsaro a arewa muka zauna lafiya, wallahi zan yi shi.
Amma shi ma in ya magance matsalar ruwa da Shi ma lafiya lau.
zan yi shi. To ai shi wannan maganin matsalar ruwa ƙarya ce, yaudara ce, ba zai iya ba gwamnan Kano. Amma maganin matsalar tsaro, wallahi Tinubu idan ya sa, kamar yadda na faɗa, a kwana 90 sai ka ga zaman lafiya. Idan na jin tsoron waɗancan turawan yammacin duniya. Ji tsoron Allah a matsayinsa na musulmi. Ji tsoron Allah halin da muke ciki a arewa da mu muka fito muka bashi ƙuri'a fiye da ta kowa. I taimake mu arewa, ba abin da muke buƙata irin zaman lafiya. Wallahi ya kawo zaman lafiya a arewacin Najeriya. Wallahi saboda Barau zan yi Tinubu. Kuma har yanzu ai mutumin da yake sabawa al'umma, idan ina ne da gyara, lokaci guda zai gyara. Kuma laifi da iya Tinubu tsakaninsa da Allah, wannan kuma mun bashi da Allah, sai i nemi gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ka fahimta? Sannan mu kuma laifin da imana shine tsaro da halin da muke ciki. An sassace mana dubunnan mutane na ƙauye, ana shigowa birni ana sata. Yau idan ya daina wannan, ya sa aka hana, Tinubu farin jininsa zai dawo a arewacin Najeriya. A duk abin da ya sa muka kishi saboda wannan halayen. Amma yau ya fito jami'an tsaro ya musu garan bawul, ya fito ya ce babu sani babu sabo, ya haɗa kai da gwamnoni, billahi azimu kwana 90 sai an kashe watan waɗannan 'yan ta'addan sama da kashi 80 daga cikin 100, sai mun samu zaman lafiya. To Tinubu sai mu ce eh, to Tinubu ka kyautata mana. Don haka hankalinmu zai komo kanka, amma hankalina ba zai komo kaina ba, ba zai komo kan watan Tinubu ba, sai da yadda da izini na Barau. Saboda Barau zan iya yin Tinubu saboda Barau, amma idan an gyara. Kullum abin da nake faɗi, wallahi ina tare da Barau. Barau mutumin kirki ne, Barau mutumin arziki ne, kuma duk ɗan takarar da za a fito da shi a arewa babu wannan ya isa ya kautar da alherin Barau. Kuma Ubangiji ya ce da kun Barau ya zama waɗannan muƙiyan nasa banda hankakin takara ne tun daga kan babban su har ya zuwa ƙasan su. Kullum hasada suke musu, Allah ina daɗa tura shi gaba. Banda gafalalu ne ba su san Allah ba, ai ya kamata. Amma kullum makirci daban, ai mu yan group ne, yan group ɗin jagora na asali Ganduje kaza kaza. To Ganduje ma yanzu ta kansa yake, sai mu ga ta tsiya, mu ta rashin mutunci irin naku. Kun zo kun samu wani yaro sabon yanka da ke a siyasa, ya zama ɗan majalisa, ya samu lokaci, kuna amfani da damarsa kuna karɓe masa kayan aiki. Shi kuma da yake bai da wayo, ina ganin wai kamar zai iya rigima da Barau. Ba ka iya rigima da Barau, billahi da azimu. Ballantana wancan Wancan tsohon ministan da ake magana can wallami ba cizo ba ya kushi. Wai duk ku zo ku ce wai za ku iya taruwa, wai ku da yan koranku, a ai ya ba wannan dan majalisar haɗin kai ya zo zai ci zaɓe. Ka ji wani wawa kuma daga cikin birni da yake faɗar wannan magana. Barau ya ci zaɓensa a 99, Barau ya ci zaɓensa a 2003 ne. Ka gani, duk ya ci zaɓensa ba a wannan lokaci. Dukkansu waɗannan suna ina Barau yake cin zaɓe? Balantana har ayi wani magana, ai da wane da wane da wane da wane su fito su dafa Barau. Ƙarya kake yi, kai da ka zama ɗan koransu kake cin arzikinsu. Mu ba ɗan siyasa da isa watan isaye mu da kuɗi, sai da mutunci da kima. Kai da kake ɗan kore, ka je ka samu hankakin takara irin wannan yaron ɗan majalisa da sabon yanka rake da kuke zuwa ku shirya masa ƙarya. Wasu duk fa burinsu a'a, da shi wancan na sitan mai na wancan gari na yamma da Kano mai local gama 14, wai a kada Barau saboda dan shi ya fito sanar president. Kaga akwai jahilci, babu sanin Allah. Shi kuma wannan ɗan majalisar, wai idan Barau ya koma, ina ganin ina sa zuciya zai zama sifika, don haka idan Barau ina nan ba zai zama sifika ba. Ka ji jahilci irin na waɗannan mutane. Wai kuma har suka shirya suka ɗora su akan wannan tunanin, saboda wawayen wawaye ne waɗannan mutanen tare da shugabansu marasa amfani. Yanzu kamar mutum ne, na ji kwanaki ana cewa Babachir ya fita daga ADC. Ai idan ka ga gaba rashin sani ga ɗan gari ganganci, Babachir Lawal. Ai babu wani mutum mara mutunci a siyasa wannan bai san girman mutane ba, mai ƙabilancin tsiya irin Babachir Lawal. Mun zauna da shi a Libito.
Ina ne Libito?
Libito, ofishin shugaban Muhammadu Buhari da ya zama shugaban ƙasa. Nuna ƙabilanci, hatta fa idan muka zauna wai sai ya ce wai dan me muna ɓata mutane waje da ruwa, arwala fa za mu yi. Wannan zaka ga cewa Babachir ba kiristan kirki ba ne, ba shi kuma da ɗabi'a irin ta Yesu Almasihu. Wai har mutane suna rawar kafa, wai ana cewa wai ya fita, har yana maganar banza. To ka tafi wajen Obi, tunda dama siyasa ka ta kabilanci ce, ka tafi wajen Obi. Amma dan ka bar Atiku, me zaka Atiku idan Allah ya yi shugaban ƙasa? Ƙarya kake, ba za ka hana Atiku ya zama shugaban ƙasa ba.